Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An gudanar da zanga-zanga a kan titunan ƙasar Sudan domin nuna adawa da juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi. An kuma jinkirta fitar da wani rahoto a karo na biyu game da zargin cin zarafin bil'adaman da aka tafa a ƙasar Gambia a zamanin tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh. Sojojin Sudan sun ƙwace iko a wani juyin mulki inda suka tsare shugabannin fararen hula da kuma ayyana dokar ta ɓaci. A wani jawabi da yawa 'yan ƙasa, Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce za a gudanar da zaɓuka a watan Yulin 2023. Manyan ƙungiyoyin da ke adawa da ƙwace ikon da sojojin suka yi sun fantsama akan titunan ƙasar. Akwai kuma rahotannin da ke cewa an kashe aƙalla mutum biyu a zanga-zangar da aka gudanar. Tun lokacin da aka kafa wata gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar bayan hamɓarar da shugaba Umar al-Bashir shekaru 2 da suka gabata ne ake ta samun rashin jituwa tsakanin shugabannin sojoji da na farar hula. An kuma yi ta Allah wadai a faɗin duniya game da juyin mulkin. Ƙungiyar haɗin kan Afirka ta yi kira da a dawo da tattaunawa nan take tsakanin sojoji da kuma fararen hula da kuma don mutunta 'yancin ɗan adam. Amurka ta ce ta kaɗu matuƙa da juyin mulkin, sannan babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci da a sako Firaminista Abdullah Hamdok tare da sauran jami'an farar hula da aka tsare. Wakiliyar BBC Anna Soy ta yi bayanin abin da ya haddasa juyin mulkin na yau.
And there's tension in Khartoum, actually across Sudan, with that announcement of a state of emergency across the country.
Akwai kuma zaman ɗarɗar a Khartoum a zahiri a duk faɗin Sudan tare da sanarwar dokar ta ɓaci a duk faɗin ƙasar.
Tension has been building up, especially in recent weeks.
Hakanan kuma zaman ɗarɗar na ta ƙaruwa musamman a 'yan makonnin nan.
Last month, there was an attempted coup which was foiled.
A watan da ya gabata an yi yunƙurin juyin mulki wanda aka murƙushe.
It was attributed to supporters of the former president, Omar al-Bashir.
An danganta shi akan magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Omar al-Bashir.
And then a few weeks later, we saw a group of protesters who were pro-military staging a sit-in outside the presidential palace in Khartoum.
Sannan bayan 'yan makonni daga bisani mun ga gungun masu zanga-zangar da ke goyon bayan sojoji sun yi wani zaman dirshan a wajen fadar shugaban ƙasa a Khartoum.
And they were calling for a coup.
Suna kuma kiran da a yi juyin mulki, suna roƙon sojoji da su ƙwace mulki, suna cewa gwamnatin farar hula ta gaza.
They were asking the military to take over, saying that the civilian-led government has failed. But this was seen as a choreography to lead up to a coup, which has now been confirmed by the military.
Amma ana ganin wannan a matsayin wani tsari na kaiwa ga juyin mulkin wanda yanzu sojoji suka tabbatar.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Afghanistan na fuskantar matsalar da ta shafi bil'adama, inda miliyoyin mutane yanzu haka ke fuskantar matsananciyar yunwa da kuma watannin sanyin hunturun da ke tafe. Shirin samar da abinci ya yi gargaɗin cewa fiye da rabin mutanen ƙasar ne ke fama da yunwa a kulle yaumin. Dama can ƙasar Afghanistan na cikin wannan matsala tun ma kafin ƙungiyar Taliban ta ƙwace iko a watan August. Wani tsohon babban jami'in leƙen asirin Saudiyya ya zargi yariman Saudiyya Muhammad bin Salman da kitsa wani shiri na hallaka shi. Sa'ad Aljabri, wanda yanzu haka yake gudun hijira a Canada, ya yi wannan zargi ne a wata hira da gidan talabijin na CBS. A wata sanarwa, ofishin jakadancin Saudiya Amurka ya bayyana Aljabri a matsayin wani tsohon jami'in gwamnati da ya rasa kimarsa, wanda kuma yake ta yin rufa-rufa game da laifukan da ya aikata a baya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da kuɗin intanet na e-naira ko kuma naira da ake kashewa ta intanet. Najeriya dai ita ce ƙasa Afirka ta farko da ta yi haka. Babban wato bankin Najeriya ya ce ya shafe shekaru yana bincike kan e-naira, kuma an bullo da ita ne da zimmar sauƙaƙawa kowane ɓangare na al'umma gudanar da harkokin kuɗaɗensu. Can kuma a Mali akwai rahotannin da ke cewa gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ta kori wakilin ƙungiyar raya ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS. An dai fahimci cewa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta baiwa Hamidu Boli sa'o'i 72 na yaban ƙasar. Wannan dai yana zuwa ne yayin da matsin lamba ke karuwa akan sojojin ƙasar da ke mulki da su maido da tsarin farar hula. To a ranar 4 ga watan Disamba 'yan Gambia za su yi zaɓen shugaban ƙasa. Hakan dai yana zuwa ne kuma yayin da aka sake jinkirta fitar da rahoton hukumar tattara gaskiya game da zargin cin zarafin da aka aikata akan bil'adama a lokacin mulkin Yahya Jammeh na shekaru 22. Hukumar dai ta ce tana buƙatar ƙarin lokaci domin ta kammala aikin nata. Mr. Yahya Jammeh da ke gudun hijira ya wato ya ƙi baiwa hukumar dai haɗin kai. Kuma a yanzu jam'iyyar shugaba Barrow ta ƙulla ƙawance tare da jam'iyyar tsohon shugaba Jammeh da kuma wasu jam'iyyu gabanin zaɓen.
Shugaba Barrow dai shi ne ya kada Mr. Jammeh a shekarar 2016 a wani zaɓe da ya tilasta masa barin mulki. Duka dai wannan ya sa ana ƙara fargabar cewa ba za a taɓa samun adalci ba, kamar yadda za ku gani a rahoton Thomas Naadi.
Duk wanda ka gani a nan na cikin takaicin cutarwar da ake zargin gwamnatin shugaba Jammeh da aikatawa. Ɗaya cikin huɗu na al'ummar Gambia sun ce abin ya shafe su ko iyalansu. Kuma a wannan cibiya ce ake ƙoƙarin yaye masu damuwarsu. Isatu Kanyi na daga cikin waɗanda lamarin ya shafa.
A bayyane yake, na san dalilin da ya sa aka kama mijina. Yana daga cikin manyan magoya bayan jam'iyyar adawa. Ya je wurin taron UDP a ƙauye inda ya yi magana da ɗaya daga cikin jami'an. Ya faɗa wa ministan cewa an zuba wa mai gidana guba ne, kuma ya kamata a yi wani abu a kai. Washegari suka zo suka kama shi. Ba mu ƙara jin labarinsa ba tun lokacin.
Hakan ta faru ne shekara 15 da suka wuce. Yahya Jammeh ya tafi gudun hijira a Equatorial Guinea a shekarar 2017 bayan ya faɗi zaɓe, bayan ya kwashe sama da shekara 20 kan mulki.
These are uniformed men who were there.
Ɗaruruwan mutane ne suka bayar da shaida a gaban hukumar sulhu da daidaitawa ta ƙasar.
Please take your time.
Sun faɗi yadda wasu dakaru na musamman suka rinƙa azabtar da mutane ko yi masu fyaɗe. Ana alakanta gwamnatin da mace-macen 'yanci rani na yammacin Afirka. Ana sa ran rahoton hukumar zai bayar da shawarwari kan matakan hukunci da za a ɗauka. Sai dai babu tabbacin rahoton zai kai ga shugaba Barrow, balle a bayyana shi ga al'umma, balle kuma a sa ran gurfanar da Jammeh.
Dukkanin shaidu sun tabbatar da cewa yana da laifi, amma tambayar ita ce ko hakan zai sa a tuhume shi a gaban shari'a?
Amma Jammeh ya musanta aikata wani laifi.
The commission's building itself
Ginin hukumar shi kansa na daga cikin sama da kadarori 180 da aka ƙwace daga tsohon shugaban ƙasa Yahya Jammeh. A da ya mayar da shi wurin shaƙatawa. Sai dai har yanzu an kasa gano miliyoyin daloli da kadarori waɗanda shi ko na kusa da shi suka handame.
Are still missing.
Jama'a da dama na cewa har yanzu gwamnati bata cika alƙawurranta na kawo sauyi a tattalin arziki da ɓangaren shari'a ba. Amma jam'iyyar NPP mai mulki ta musanta hakan. Yanzu kuma jam'iyyar ta yi haɗaka da jam'iyyar ARPC ta Yahya Jammeh gabanin zaɓen ƙasar na watan Disamba.
Makasudin wannan haɗaka shine domin a bunƙasa sasanci a Gambia. Za a samu tabbacin zaman lafiya saboda wannan haɗaka. A kowane yanayi akwai faɗuwa ko kuma riba. Amma a wannan haɗaka kowa zai tashi ne da farin ciki.
Wasu ba su yarda ba, suna ganin alama ce ta cewa Jammeh zai dawo Gambia kuma ba za a hukunta shi ba.
Ba na tunanin abu ne da ya shafi Gambia kawai, lamari ne da ya ƙunshi aikata laifuka na ƙasa da ƙasa. Mun sanya hannu kan yarjejeniyoyi na duniya. A ƙarshe dai na san dole gaskiya za ta yi halinta. Kuma zan iya cewa ma an yi adalci idan ka kalli irin su Hissène Habre da makamantansa.
Amma in ba a samu hakan ba, waɗannan mutane za su ga an zalunce su bayan an musu alkawarin adalci da sabuwar rayuwa da kuma sabuwar ƙasar Gambia.
To a fagen wasanni kuma, Muhammad Salah ya zama ɗan wasan da ya fi kowanne cin ƙwallo a Afirka a tarihin gasar Premier League ta Ingila. Ɗan wasan na ƙasar Masar ya ci wa Liverpool ƙwallaye uku a lokacin wasansu da Manchester United wanda suka ci su biyar a ranar Lahadi. Wannan ya sa jimillar ƙwallayen da ya zira a raga kaiwa 107, ya wuce tarihin da Didier Drogba ya kafa na zira ƙwallaye 104 wato a Chelsea. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.